Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad kake nan ku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine abin da ya danganci iPhone ne. A so dama mun sani idan zaka amfani da iPhone ɗinka, babu hanyar da ka iya kashe wayar ko in ce kai restarting ɗinta. Mafi yawanci dukkan waɗansu wayoyi da muke amfani da su, amma ƙarama ce ko babba ko wace kala ce, inda ba iPhone bane, ko hanyar da zaka danna kai restarting ɗin wayar. In ka danna restarting ɗin, to wayar za ta mutu da kanta sannan ta dawo. Amma iPhone dole sai da ka kashe baki ɗaya. Na kuma mana hanyar da zaka iya saitawa da zarar idan misali wayarka ta ƙame ko kuma kana so kashe ta, ko kuma ka danna restart da kanta ta mutu sannan ta kawo ba tare ka danna kashewa sannan kuma ka danna kunnawa ba, za ka saita ka amfani da wata hanya wadda ba kowa bane ya san da ita. Bayan nan kuma wani lokacin za ka kana amfani da iPhone ɗinka, za ga wayar tana ɗaukar zafi ko kuma tana ƙamewa haka saboda yawan amfani da kai da ita, ka kunna data ko kuma ka yi kallo haka. Zan nuna muku hanya ta biyu yadda aka wani guri kana dannawa shine wayar taka za ta koma normal kamar yadda kake amfani da ita a farko kafin ka fara amfani da ita, ko in ce kafin ka daɗe kana amfani da ita. Ya kamata a ce kun san waɗannan hanyoyi guda biyu, saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon dole mai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko abin da aka yi shine dukkan waɗansu wanda suke amfani da wayar iPhone mun sani inda za ka kashe wayarka ko ka restart ɗinta dole daga kashe wayar baki ɗaya. Shine idan ka danne wajen kashe ta noma haka, bayan kana danna shi ne wayar taka ta mutu baki ɗaya, sannan kuma kana so kunna ka ƙara dannawa. Hanyar da aka iya saitawa yadda aka iya danna restart ta mutu da kanta sannan kuma ta dawo ba tare da ka kashe da kanka ba sannan kuma ka ƙara kunna ta. Abin da aka yi shine za ka nemo setting ɗin kan wayarka. Bayan ka nemo setting ɗin kan wayarka, sai ka ɗan yi ƙasa haka. Bayan ka yi ƙasa, za ga accessibility. Bayan sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa cikin nan, za ga touch, inda aka rubuta touch ɗin nan. Bayan sai ka taɓa. Bayan ya kawo ka nan, za ga sannan sai ka taɓa gurin haka, shine rubutu na farko kenan. Bayan sai ka kunna gurin nan na farko haka. Bayan ka kunna, za ga wata alama ta fito akan screen ɗinka. Bayan ta fito a nan ƙasa, waɗansu abubuwa guda uku, za ga single tap, sannan akwai double tap, sannan akwai long press. To sai ka taɓa long press ɗin, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, za ga nuna abubuwa da yawa. A nan ba ma restarting ba ka iya saitawa. Idan ka misali duk abin da ke so ka amfani da wayarka, tare ka ɗan taɓa wannan abin da ya fito a jikin screen ɗinka na wayar taka za ta yi. Abin da aka yi shine ka nemo a cikin rubutun nan za ga restart, sai ka nemo restart. Bayan ka nemo restart, kawai sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa, to da zarar kana so kashe waya da kanta kuma ta dawo kai restarting ɗinta, kawai ka ɗan danne wannan abun, wannan alamar wadda ta fito haka. Ka ɗan dannewa shi ne ta mutu, sannan wayar ta kawo da kanta. Misali za ga abin ya fito akan screen ɗinka. Da zarar misali kana so wayar ta mutu da kanta sannan ta dawo, kawai ka ɗan danne shi haka. Kana dannewa za ga ya nuna restart ɗin nan. Bayan sai ka taɓa restart ɗin. Kana taɓa restart, wayar taka za ta mutu da kanta sannan ta dawo ba tare da ka kashe sannan kuma ka ƙara kunna ta ba. Bayan nan kuma shi idan ka danna inda ka danna restart ɗin nan, za ka iya zaɓar dukkan wani abu da yake so. Idan ka taɓa wannan alamar touch ɗin zai baka, misali idan screenshot ne ko kuma idan ka danna ta yi ma torchlight ko wani abu haka. Wannan hanya ce dai ta kamata a ce ka saita wanda ka iya restart ɗin wayar taka ta iPhone. Sannan hanya ta biyu, za ga wani lokacin kana amfani da wayarka tana ƙamewa, ka rasa yadda za ka yi ko baka so kashe wayar a lokacin saboda kana wani amfani da wayar taka. Abin da aka yi shine za ka danne wajen da kake kashe wayar taka, ko in ce iPhone 7 zuwa ƙasa, za ka danne wajen kashewa shi kaɗai kenan. Idan ta nuno maka kamar haka, kawai sai ka ƙara komawa baya ka free ɗin abun ba tare da ka kashe wayar baki ɗaya ba. Kana free ɗin, kana dawowa free, za ka ta ce ka sa password ɗinka na kan wayar kenan. Kana sa password ɗinka, to shikenan wannan wayar taka za ta dawo fresh, za ka yi amfani da ita kamar yadda kake amfani da ita kafin ka fara aiki. Sannan ka saita wannan alamar na restarting ɗin nan, za ta baka tsaro sosai, saboda wani lokacin wani zai tunani irin screen ɗinka akwai wani ba dannuwa, idan ya saci wayar ka kuma yana so amfani da wayar taka, to da zarar ya danna shi kenan wayar taka ta shiga security, babu wanda ya sai amfani da wayar taka. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.